الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. Manya-manyan malamai, الشيخ Imam Junaid, Fadilatu Sheikh Muhammadu Nasir, ina mana barka da wannan umsiya da take baƙuwa wanda za mu fara ta, wato wanda take menene muka ce muka yi mata suna? Daga Taskar Shehu Tijjani, darussa kuma cikin Jawahirul Ma'ani, wanda wannan abun masoya da waɗanda suke ba masoya ba sun daɗe suna kishin su garan da za a ce an zauna ana magana akan Shehu Tijjani irin haka. To alhamdulillahi, abin nema ya samu. Ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna muku albishir da cewa dukkan abin da ake faɗa kan Jawahirul Ma'ani ko kan Shehu Tijjani, to insha Allah lokacin buɗe shi ya zo, kuma lokacin da za a ba wa maganganun waɗanda suke ganin sun faɗi magana akan Shehu Tijjani isassu daga cikinsu lokaci ya yi. Saboda ba kowace magana ba ce za ka waiga duba da nauyin wanda zai yi magana. To amma hadafin ba ma wai dan a mai da abu ya koma jayayya da wani da wani ba, a su ƴan uwa a ba su zuciyansu ta nutsu, su samu nutsuwa akan Shehu Tijjani, su ƙara samun nutsuwa. Dama a nutsa suke, su ƙara samun nutsuwa akan maganganun Shehu Tijjani da kuma shi kansa Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Nala Tijjani Abul Abbasi ayati qad faza min haqutubun bil karamati, inji Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ɗalibal asrari min arbabiha, ya wanda kake neman asira asira dukkan wasu sirrika daga ma'abota sirrin, wa yuridu bainal khalqi an yahza biha, kuma kake son kaga kari batu a tsakanin halittu, kaga ka samu wannan sirrin, to aqbil fadaituka kai tanalal murtaja, fiskanto dan neman abin da kake nema ɗin nan, abin da kake kwaɗayin samun sa ɗin nan. Watul buyuta ukhayya min abwabiha. To dan uwana, in zaka zo, ka zo gida ta ƙofa, kar ka hauro ka ce kana jiran maganganun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ko abin da Shehu Tijjani faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, sai ya zamana kuma kana karɓansa daga bakin makiya. A'a, wa tulbuyuta ukhayya min abwabiha, ka zo ka karɓa ta ƙofar gida, ta wajajen almajiran Shehu Tijjani, a ji Shehu Tijjani a bakin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haza Tijjani man tamassaka fil wara bi hibalihi yahza bima yarda biha. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda aka gabatar, wanda a cikin wannan abin da za mu gabatar yanzu abu ne wanda za mu yi maganganu akan Jawahirul Ma'anin. Za mu iya kasa shi kashi biyu zuwa kashi uku, ko mu ce kashi biyu. Akwai abubuwan da ya shafi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da yake magana da yaran sufaye da harce na sufaye, wanda yake zamantowa wasu ishkali. To waɗannan ishkaliyat ɗin za mu ɗebo su, za mu ɗan tattauna a kansu, za mu dinga tsamo su jifa-jifa. Sannan abin da wasu ba su sani ba dangane da Jawahirul Ma'ani, wanda suna ɗauka kawai Jawahirul Ma'ani kaman wani wato kundi ne na zallan sufanci, wanda akwai fiqhiyyat na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu zo mu yi maganganu a kansa, ku ga irin ba'a da ƙadami na Shehu Tijjani gurin ƙarfin fatawa. Sannan ku ji wane ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga bakin malaman duniya, tun daga kan mu'asirai wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, har ka gangaro kan malaman ma da ba su yi zamani da Shehu Tijjani ba, har izuwa yanzu. Ku ga waye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wani irin kadami yake da shi Shehu Tijjani, wani irin nauyi yake da shi a gurin malaman musulunci, sawa'un yan ɗariƙarsa ko ba yan ɗariƙarsa ba, sawa'un sufaye ko ma wanda ba sufaye ba. Wanda zai ba ku mamaki nauyin Shehu Tijjani, Maulana akarakallahu, ya kai ka san Shehu Tijjani akwai wanda suke sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu suna cewa daga ciki akwai littafi da suka yi su kishiyoyin Wahabiya, malaman salafiyanci, sun zuro sunan Shehu Tijjani a ciki.
Ka gani ko?
Eh, saboda sun fahimci shi Shehu Tijjani turare ne, gidanka in babu shi gidan baya ƙanshi. To akwai su, za kuma mu zo za mu nuna gurin, za mu bayyana insha Allah tabaraka ta'ala. Mutane in kun bi ma wannan program din, za ku ga abubuwan ban mamaki, wanda insha Allah wannan program da za mu yi jela ce na umsiyar da muke akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma za mu ci gaba da yin sa akai akai insha Allah. Dukkan wasu ƙadiyoyi.
Da ake ganin sun zamanto a wisai a cikin Jawahirul Ma'ani. To insha Allah tabaraka wa ta'ala lokacin tattauna su yayi, lokacin haskawa mutane fitila a kansu yayi insha Allah. Kuma kamar yadda Sheikh Junaidu ya faɗa, a program ne da ba lallai iya fiskokin mu za ku gani ba, za ku dinga gani a bakin fiska wataƙila in ya kama zuwa wani lokaci ko mun yi wani babban baƙo ko wani babban mutum insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu dai muna gabatarwa ne domin mutane su san da program din insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma lokaci zai zo za mu ba da dama wanda za a sa lokaci da duk ɗin da za a dinga gani insha Allah, rana ba zai dinga tsallakewa ba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera.
So alhamdulillah, ɗan uwa, kamar yadda muka ji gabatarwa mai ƙawatarwa daga bakin manya-manyan malamai Sheikh Abul Fathi, Sheikh Muhammad Nasir. Ita dai wannan maudu'i gaba ɗayanta tana zagayawa ne akan Maulana Abul Abbas Al-Qutbul Maktum wal Khatamul Barzakhi
خاتم البرزخي المحمدي.
Al-Muhammadi al-Ma'lum Maulana Abu Al-Abbas Sheikhuna Ahmad Tijani radiyallahu anhu. To, Shehu Tijani, Allah ya ƙara mishi yarda, shugaba ne na waliyan Allah tabaraka wa ta'ala, kuma zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓun Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya keɓance shi da abubuwa masu nauyi masu girma. Kamar yadda muka sani, duk wani mutum wanda Allah Ubangiji yake so ya ɗaura shi akan wani makami, to Allah Ubangiji sai ya zaɓe shi da wasu irin wato khasa'isu tun yana yaro, tun yana lokacin taso.